Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
An fito ne?
To ya ko za ka biya mana kuɗi mu koma ne?
Ya jaja, ina da wannan halin ai da na biya muku.
Ok, wannan alamu ne na girmamawa da karramawa ke.
Allah, ai karamci a wurin masu karamci abu ne mai kyau, ya jaja.
Haka yake. Na fahimci nufin ka daina sosa kai. Bari mu wuce sai wani jiba.
A sauka lafiya, ya jaja. A sauka lafiya, ya jaja. Allah kiyaye. ₦20 ko 50 ba za su iya ba mutane kullum yi mutum.
Ba mu da ɗaki, sai dai akwai na wasu guest mu da suka fita yanzu, kuma gashi ɗakin ba a share ba.
Ba komai, karka damu. A bani kawai, ina buƙata.
Haka tsoro?
Kuma ya kamata in ji tsoro ko?
Musamman irin mutanen duniya.
Ai da ke magana kina nuna wani yana ganin mu kenan.
Wani ko wansu. Idan ka ce wani, muna iya mu yaƙi da tunanin.
Wayyo Allah! Wayyo Allah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tuna inda na bar wayata. Wayyo!
Kai. Wani lokacin kin fiye nawa wallahi.
Kai kuma ka fiye gaggawa ba?
To abin da ka fi so ai shi kake nuna gaggawa a kansa ko?
Ai abin da kake so shi ake aron lokaci a shirya mishi da kyau. Kar ka yi hanzarin gudun wauta.
Wallahi ni wannan karatu naki duk baji nake ba, ni na fi son in ji ki a kusa da ni in so na fahimci duk abin da kike so in fahimta.
Kar ka damu, gani nan. In dai ni ce, ka daina hanzari. Gani babu wani wanda isa ya hana ka mallaka ta.
To. Kai.
Kaga, kada ka damu. Zan yi maganin abu.
Ta yaya?
Zan sa shi a vibration.
To.
Ba na son wani duk wanda zai ɗaga min hankali da hankalin da zan tattara na faranta ran masoyina. Ba zai yi ba. Ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Hajiya.
Ba ni wayarka da Allah, ba ni.
Alaikum.
Alhamdulillah. Na gode da kai musulmi ne.
Eh, wace ce take magana?
Mai wayar ce, dan Allah kana ina?
Yanzu da zance ta dai a ɗakin hotel room, amma ban sani ba dai ko ba ke bace kika kawo.
Wallahi, ni na jefar da ita ba tare da na tuna ba. Taimako nake so ka yi min.
Wani irin taimako ke buƙata?
Ka ajiye min wayar, dan Allah gani nan zuwa yanzu nan zan zo in ansa.
To idan dai ba za ki wuce nan da awa ɗaya ba, a ki tau za ki samu.
Eh, zan zo dan Allah zan zo. Nan da awa ɗayan zan zo, idan ban zo ma zan tura a karɓa yanzu nan.
Ni sai in je hajiya je karɓi an gama.
To shikenan, ina ɗakin dai hotel ɗin. Kin san ɗakin ko?
Eh, na san ɗakin, na san ɗakin. Allah.
Tuba nake hajiya.
Hello? Ya kuma na buga wayar matata kuma na ji muryar namiji.
Ba wai kamar ba ne, idan har kana iya tantance muryar namiji da mace, ya kamata ka san muryar namiji ne.
Yi haƙuri.
Dan Allah tsaya, kar kai fushi. Dan Allah dan Annabi, a ina ka samu wannan wayar?
Saboda ka haɗa da Allah zan faɗa maka. Me wayar ce ta jefar da wayar? Ni kuma na tsince ta a daidai lokacin da na shigo inda wayar take. Sai ta ce za ta turo a zuwa karɓa. Na ɗauka maka ne wanda ta turo ɗin.
A ina kake dan Allah yanzu?
Ina inda na ga wayar.
A ina kenan?
Kamar kana min tambayoyin da bai su dace in amsa maka ba.
Kamar idan ka gaya min, ka yi taimako ko? Da Allah.
Kamar ba zan fahimci yin hakan taimako ne ko rashin yin taimako ba. Amma waye kai tukunna?
Ni mijinta ne, ni mijin mai wayan ne, shine nake so dan Allah dan Annabi a matsayinka na musulmi ka taimaka dan Allah ka gaya min.
A hotel na samu waya.
Hotel? A hotel? Me kai mai sa hotel?
Gaskiya ba zan iya fahimtar dalili ba. Yanzu dai me kake buƙata bayan haka?
Dan Allah ka ajiye wayar. Dan Allah ka yi min wannan taimakon. Ni zan zo in karɓi wayan nan dan Allah da kaina, ka taimaka dan Allah dan Annabi. Wani room number ne?
Room 144.
Okay. Okay.
Assalamu alaikum ranka daɗe.
Ka samu shigowa kuwa?
Ga na sauka a hotel ma, na kammala shirin zuwa gurinka mu kammala komai.
Ka gane? Da Allah very sorry, wato wani uzuri ne mai mahimmanci ya faɗo wallahi. Ban san yadda meeting ɗinmu zai kasance ba. Dole we have to do it. I don't know. Ya kamata dai mu yi nan da nan mu gama.
Ba mai tsawo ba ne. Kuma bayan ganin ka dole akwai wasu mutane wadda ya kamata a ce zan gansu.
Okay. Kenan kana buƙatar yanzu wato da son samu mu meeting ɗin da gaggawa kenan ko?
Kwarai, ai ba zai ɗauki minti 30 ba mu kammala.
Yawwa. Ai ka san office ɗin ko?
Na sani, ga nan zuwa.
To dan Allah ka yi haƙuri, ka yi sauri, kai kaɗai zan jira dan akwai inda nake so in tafi da wurwuri.
To, shikenan sai na zo.
Yawa, hello? Dan Allah dan Annabi taimaka min zaka yi, wani ɗan uzuri ne zan yanzu nan ba zai ɗauke ni nan da minti 30 ba zan zo. Dan Allah kakka ba kowa wayar, dan Allah ka taimaka a aure.
To, eh na ji ka, amma dai a yadda na faɗa mata gaskiya ta taho, kuma idan ta riga ka zuwa zan iya bata.
A'a, ba za ta riga ni ba in Allah yadda. Ba za ta riga ni ba. Ne sauri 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 ya zo, sauri ya zo. Yawwa, hello? Dan Allah taimako ɗaya zaka min, sai ka ɗan zo da wuri-wuri wallahi, saboda wani abu ne ya taso min yanzu yanzu. Kai ma ko to dan Allah ka zo da wuri. Yawwa, yawwa, nagode, nagode. Eh, ina nan office ba kai kaɗai nake jira.
A wannan ba wani matsala. Ai kawai ba wani abu, zan nuna CEO din mu kawai shikenan.
Wato ka san me ke faruwa ne? Aini abin da na dinga tare da shi shine kar mu zo lokacin da muka bata a kai muka gama duk faɗi tashin da za mu yi ya kasance ya lalace a banza. Ina fata kuma yadda ku gamsu da wannan zanen kuma za ku gina.
Ai in Allah yadda wannan hanya ce da ni da kai za mu dinga karuwa, kuma in Allah da in muka tashi tsantsarawa in ka gan shi a reality sai kaga cewa ya ma fi zanen insha Allah.
Yanzu zuwa gobe kenan za a iya samu?
Eh, ai wato ba dan wani uzuri ma da nake sauri ba yanzu. Da a yau sai in maka alƙawarin zan kai wa CEO din mai sa hannu in yi so in baka. Amma saboda wani sauri da nake yi zan bari zuwa goben Allah da zaka samu.
To ba damuwa, ni kaina ina da wani uzuri, akwai wata yar rigima ce haka tsakanin wasu ma'aurata nake son je shi.
Okay. A to ba ko barin ajiye ka in yi so daga nan sai in gama hotel din da ka so.
Sai dai ka baka hotel din, amma ni dai wannan karan da mota ka zo.
Da mota, to ai shikenan ba wani matsala, ai na san halin ka ne, sai ka ajiye mota ka ce za ka hawa daidai ta so. To shikenan, godiya nake, ba matsala insha Allah. Yau.
A'a, barka dai.
Yawa, barka sa.
Yawa, da Allah ki ɗin room 144 nake yi.
Room 14. Ai kuwa kaman da mutum a ciki.
Okay, akwai bako dama da ke expecting najin taso kenan. Na gode.
Ya sannu dai.
Yawa, sannu.
Allah ina tambaya ne room 144 da Allah ina yake?
Ok, room 144 idan kai nan haka ka bi sama, ɗaki na ɗaya na biyu nan ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rumaisa! Rumaisa! Yanzu da duk saurin da kake kenan. Ka zo don ka kashe matata. Kai ka ajiye matata a nan wajen. Amma wallahi Tahir ka ci min mutunci. Tahir! Tahir!
Ba ni na kashe.
Ban taɓa zaton wannan da ka ba. To wallahi sai ka biya. Wallahi sai ka biya. Officer! Officer! Ka zo wannan hotel ɗin Ni'ima. Wani ya kashe matata. 144. Eh, ka ɗauko bataliya yanzu nan.
Dukkanin waɗansu bayanai da za mu tattara, za mu yi amfani da su ne wajen ganin cewa mun haƙo dukkanin wasu al'amura da za su kai mu ga gano cewar ya aka yi wannan al'amari ya faru, kuma wa ike da hannu a wannan al'amari, kuma meye dalilin da isa aka aikata mata wannan al'amari.
Na sani sosai, ofisa. Na san duk wani abu da za ku yi da duk wani wato jawabai da za ku nema ba don komai ba ne saboda wato inganta aikinku ne na ɓangaren gano gaskiyar abin da ke faruwa, asalin wanda ya aikata wannan aikata.
To, alhamdulillah tun da ka fahimci haka.
Fahimci yau da kina cikin wato nishaɗi da farin ciki kamar an miki albishir da wani abu mai mahimmanci.
Kamar yadda ka fi kowa fahimta ta, ka fahimci cewa yau ina cikin farin ciki da annashuwa.
To shine kuma ba za a dan san mun ba, ni ma dan ji eh.
To ai nishaɗin daga gunku yake, ta ya za a tsan maka? Kai fa ka wadata ni da shi ba. Ka bar ni yau tare da kai in ganka a cikin gidan har yamma ba tare da aiki ya tsame min kai ba.
Wato na yi matuƙar farin ciki da jin daɗi da wato wannan jin daɗin daga gare ni ya fito. Wato burina in zama direbanki, wato na jin daɗinki. Burina in zama jigonki. Burina in zama nishaɗinki. Domin hakan zai kore min duk wata damuwa. Saboda haka ko da yaushe sai in kasance cikin farin ciki da annashuwa.
Matuƙar za ka bani kallo a lokacin da nake so mai kallo. Ka yi haƙuri duk wasu abubuwan da na bullo. Ina ƙarewa kyawawan halittarka da fuskanka kallo. Ba na tsammanin hannun riga da farin ciki kullum.
To kin ga saurara, dakata. Me kike so ne gaya min? Yau naki nake, me kike so? Me zan miki? Ake ni in kin ga dama.
Inda ka je ka canja kayan nan, ka sa kayan da ba za su takura maka ma kamar yadda ni ma ban san zuciya ta su takura. Sannan kuma so nake ka ɗauke ni ka kai ni gurin shaƙatawa inda ya fi dacewa da masoya.
To an gama. Ofis ɗin an fasa zuwa. Wa ɗan sanda a ya gaishe kawai ya tada kuje bi.
Ah,
To kin gane? Ni ban san me ke faruwa ba a lokacin. Sai wannan a ce a lokacin wajen mutum huɗu suna tare suna bin shi. Kin gane?
A zamantakewa ku da kuka yi, baka taɓa samunta da irin yawan son fita haka ba?
Fita? Fita wani iri?
A fita kamar zuwa suna, biki ko kuma wani sha'aninsu na mata haka.
Hello? Ban gane ba, to akan me? To shin da ki dinga mun haka? Dan Allah da Annabi ni bana son haka. Ya za ki fara mun bala'i saboda ban je bikin ku ba? Kin gani can ba mu abociyar zuwa biki ba ce ba.
Dan Allah dan Annabi bana so. Dole sai na ji an ki aje din. Sai me?
Ai darling kenan. Su a wanda suke so su ɓata miki rai ne. Su wanda suke so su gaya miki magana. Na ga ke ba ma'abociyar masifa ba ne, duk irin wannan abin da ɗin ke.
Ban gane ba. Kana nufin ni ba mai masifa ba kenan ta wani ɓangare na fi kwari?
Na ga ke ta wannan ɓangaren ba ki fi kwari ba ta nan kwata-kwata.
Au.
Ke kin fi kwari ta wajen faranta mijinki, sa mijinki farin ciki da kuma kwantarwa da mijinki hankali.
Kai wallahi talla da tsokana kake. Ban gane ba. Da me nafi sauran matan?
A'a. To ke ni abin da yake bani mamaki. Wace ce wanda take nema ta bata miki rai ne da Allah?
Wallahi ƙawata ce, wani ta gayyace ni bikin su ban je ba. Ni abin da yake ban mamaki mutane ba sa ganewa. Ba su taɓa gani na a gidajen biki ba. Kawai duk ban je bikin ta ba sai ta yi fushi. Inda ta ga na je gidan wata kawar ne ban je nasu ba sai ta yi fushi.
Kai.
Saboda Allah fa.
Kai.
Kawai ta kama min masifa wajen ban je bikin su ba. Aka ce mata ni shikenan ban da aiki sai zuwa biki je can je can ne, to ba haka nake ba wallahi.
Wato in na duba rayuwar ki wani lokaci sai ga kamar daga Misira aka je aka ɗauko ki aka ajiye aka tasa mana a nan a Najeriya. Saboda komai naki daban yake. A'a. To ai gaskiya ne mana. To wai irin ɗan abin nan da irin mata ke yi wanda dai in ba a je gidan biki ba a je gidan ƙawa, in ba a je gidan ƙawa ba a je gidan suna, in ba a je gidan suna ba dai a ce bari a tambayi fita a je wani abu dai. Wai tsaya ma dai tukuna, wai tsaya. Da ki ma tun taɓa tambaya ta ma za ki fita ma kuwa. Anya.
Kai ɗin na fa kafiya zuriya. Ban gane ba. Da me na fi sauran mata?
To kin fi sauran mata mana. Ni dai na san dai matan zamanin nan dai ko ba komai dai a so a je ko gidan biki ko gidan suna ko dan waje a sai ice cream ko a dan zagaya a ga kawa ko wani abu, amma ki kwata kwata ba kya son ma fita kwata kwata. Wani in tambaye ki ni tsaya. Ni kin taba tambaya ta mako za ki fita kuwa?
Idan ina tare da kai, ka wadatar da ni da komai. Rayuwa da kai kuma kamar wata duniya ce sabuwa mai ɗauke da annishuwa, annuri, farin ciki, nishaɗi, jin daɗin rayuwata. To ina wannan duniyan kuma wata duniya zan je in nema.
Ayyo my baby. Ai shi sa ke burge ni. Dan Allah mun zo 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 zo. Da ai ya daɗe, ai tun kamata zo gidan nan shi ke gadi a nan gidan har Allah ya kawo.
Salamu alaikum. Ai gajiya. A zauna zauna. Sunana Detective Karaye.
Kai nake ji a Freedom.
Ya wancan daban ni daban. Ni ɗan sanda ne wanda yake kula da al'amarin binciken kes ɗin marigayiya uwar gidan Karumaisa da Allah ya mata rasuwa.
An gano wanda ya kashe ta.
Muna dai kan hanya.
Sakamakon haka nake so ne maka wasu 'yan tambayoyi, ina fatan kuma za ka bani goyon baya da haɗin kai. Wataƙila bayanan da za ka bayar su zame mana masu amfani a binciken da muke.
Insha Allahu ranka yaɗe, zan baka amsa gwargwadon iya sani na.
Mani yaya kake ganin ko kuma ka ga rayuwar marigayiya Rumaisa a cikin gidan nan lokacin da tana raye?
To, sani na dai da ita mace ce mutuniyar arziki, kuma ba ta da wani matsala tsakaninta da mai gidanta, ba ta da wani aibu da zan iya faɗa akan marigayi.
Yaya shige da ficen ƙawaye ko 'yan uwa ko wasu na jikinta haka da take faruwa yau da gobe a gidan?
Ni ranka daɗe wata ce ba mai yawan ƙawaye ba, mace ɗaya na santa da ita kawai wallahi a ƙawa a cikin gidan nan take zuwa gurinta.
Ya sunanta?
Sunanta Falmata.
Falmata. Ya yanayin shige da ficen Falmatan, kuma da wasu na lokuta take yawan zuwa gidan, kuma ya kake ganin mu'amalar su? Shin ka taɓa ganin wani lokaci da Falmatan ta zo ita kuma ko ta rakota ko wani yanayi na ɓacin rai ko na fushi haka tattare da ita?
Gaskiya ranka daɗe, ni ban taɓa ganin wani saɓani tsakaninsu ba. Kullum cikin farin ciki suke rabuwa in sun zo, sai dai kawai in ta dawo ne take dawowa cikin lokacin cikin yanayin ɓacin rai. Wannan shine abin da na sani.
A'a. Da yaushe da yaushe take fita kenan?
Kusan kullum ma tana fita, a sati bai wuce sau biyu ne ba ta fita ko uku ba.
Fita kuma? Ban gane fita ba. Da yaushe ne take fita ina tambayar ka?
Ranka da kai mun afuwa, ba kullum nake nufi ba, jifa jifa nake nufi.
Kai haƙuri, bari na yi masa tambayoyin. Kai kuma mai gadi, ka cire tsoro ka gaya min da yaushe da yaushe take fita.
Idan kai daɗe yallaɓai, lokuta da dama ina so in gaya masa ne masa bayanin duk abin da yake faruwa, amma wasu abubuwa suna katange ni.
Menene yake baka tsoro baka iya faɗa masa? Me kuma kake so ka gaya masa baka samun dama?
To yallaɓai, kamar da yadda na gaya maka, tana yawan fita kullum, kuma na sha ganinta da wanda aka ce ya kashe ta.
A? Shi ne wannan?
Ƙur'ani wannan shi ne yake zuwa gidan nan.
Shi kake gani?
Shi nake gani. Wannan ko a gaban zan iya ba da shaida Ƙur'ani.
Shi ne baka taɓa gaya ba?
Wallahi,
Shi ne baka gaya ba?
Akwai dalilai, akwai dalilai da yasa
Akwai dalilai. Wani dalilai zai hana ka gaya? Shi ne baka gaya ba?
Alhaji.
Shi ne baka gaya ba? Yanzu wuri da wa da rubai sai ke wuni.
Akwai abin da yasa ban gaya maka ba. Shi ne ke mai gurbin. Wallahi. Wayo, garata. Garata.
Ina nan wannan ai ɗaukan doka a hannu ne, a gaban hukuma kake irin wannan? Kwantar da hankalinka, insha Allah tun da ya fara bayani.
Sama za ta waɗo min fa.
Officer, yes sir. Please take him.
Ku riƙe ni. Sama za ta waɗo min.
Kai.
Wayo.
A zan tafi. Idan na dawo da buƙatar hakan za ta iya dawowa, zan zo zan same ka. Kuma muna son ka ba mu duk bayanan da ka sani na gaskiya, shigen irin wanda kake fara gaya mana yanzu, shige da ficensa, lokacin da yake zuwa da duk wani al'amari da ya shafa haka.
To amma yanzu ranka ɗaya za ni famasi dan ba na ganewa. Wallahi za ni famasi.
Ka ji abin da na gaya ma?
An mun uzuri in je famasi.
Wannan ba wani abu.
To Za ni famasi wallahi.
Ka saurare ni tukunna ji. Ina buƙatar ka ba.
Wallahi, wallahi tallahi ba za ku samu shaidar ba. Tunda kake da
Duk binciken da za ku yi, ƙofa buɗe take da ku yi, don hakan ne ma ya dace ku yi, ba matsala. Ni ma ana ba da goyon bayan a binciken.
To saboda haka za mu buƙaci dukkanin waɗanda suka yi aiki a jiya a tattara mana su domin amsa wasu tambayoyi da za su taimaka mana wajen binciken da muke yi. Muna buƙatar kuma cewa za ku ba mu haɗin kai don yin haka.
Ba matsala, bari in kira muka su.
Za ki iya gaya mana su waye da waye on duty a ranar?
Ni ce a duty sa.
Wannan ya nuna ke kika aiki tun daga safe har dare kenan?
Eh, ni ce.
A wane yanayi kika ga ya dawo? Kin fahimci wani yanayi ko na ɓacin rai ko na wani abu makamanci kamar shaye-shaye ko wani abu haka da ya dawo ya shiga ɗakin koya?
Gaskiya ni dai na ga ya shigo cikin yanayin gaggawa, a cikin sauri ya shigo. Sannan mijinta kuma ya zo ya shiga. Amma shi mijin nata har ya tsaya mun ɗanyi wasu maganganu haka da shi, sannan ya wuce ya shiga. Daga ƙarshe kuma sai na ga abin da ya
Kika ga me?
Na ga ya shiga ya fita.
To da ya shiga ya fita yana nufin me kenan?
Sa ban sani ba.
A daga dukkan alamu kin ba da dama wasu al'amari sun faru a ɗakin ko?
Ba ni ba ce sa.
Waye wannan kenan?
Wanda na karɓi aiki a ranar a hannunsa shi ne ba su dama suka shiga sa.
Me sunansa?
Siraja.
Sirajo. Manaja. Buƙaci a nemo min Sirajo duk inda yake. Lokacin da ya zo da lokacin da ya tafi. Responsibility ɗinka ne. Let's go, boys.
Okay, sir. Kuna ji? Kar ku damu. Wannan ba wani abu ne. Tsari ne na yanayin aiki.